Na farko, kwanan nan kace na ci ya barke tsakanin shugaban ƙasa da kuma gwamnoni. Shi shugaban ƙasa yana cewa da abin da ya kamata ya na sauke haƙƙi, musamman sako kuɗaɗe zuwa ga ƙananan hukumomi yayi. Gwamnoni ne suka sa mutane cikin matsala. Su kuma sun ce a'a, shi ne system ɗin da ya kawo ne yake da matsala. Kaga tun ba a tafi lahira ba, ittabara alladhina tubi'u min alladhina taba'u, kafin a ga wara'ul azab. To anan duniya an fara. So zance na gaskiya, shugaban ƙasa ya ƙoƙari wa inna ma kawai dole ka faɗi cewa akwai inda an samu matsala. Asali su mutane dama ba su dogara ga gwamnonin nan ba cewa suna daga cikin hanyar da za su cire su daga matsala. Rufe wasu hanyoyi da talaka da su yake samu ya rayu tana cikin abin da ya ƙara jefa mutane cikin matsala. Yanzu ko jiya na yi magana da wani mai harkar mota, ya faɗa min irin matsalolin da aka samu. Rufe bodojin nan, duk wanda ya sani ya sani wallahi cewa ƙara wa al'umman mu matsala ya ba taimakon su yi ba. So yanzu akwai yanzu wani sanata, ba zan kira sunansa ba, a ƙarƙashin abin da shi shugaban ƙasa ya faɗa a jihar nan tamu ta Kebbi. Zan nuna muku har bidiyon yanzu akwai, don ku gane hatsarin da ake ciki. Cikin yawon da muka kai, ka sani akwai guraren da muka ji wasu jihohin. Na faɗa a nan gurin, na ce a wata idan federal government ta turo kuɗi wanda ya kamata ya zo hannun ciyamomi da kansiloli wanda sun fi kusa da mutane, gwamna shi ke da damar fitar da kuɗin, sai a je a yi withdraw ɗin kuɗi. Idan an yi kamar miliyan 100, sai a dawo da gwamnan miliyan 80 cash. Abin da ya rage miliyan 20, sai a ayyana wani a jihar, a ce wani ka bashi miliyan 1, sai zamanto abin da ya rage bai wuce miliyan 10 ba. A miliyan 10 nan zai albashin firamare, a miliyan 10 nan zai yi magana security, a miliyan 10 nan zai yi kaza, a miliyan 10 nan zai yi kaza. Sannan kuma a bashi memo a ce kuma ya rubutu ya karɓi miliyan 100 a local government ya kashe ta. Dan Allah, wannan wani irin rashin imani eh? To sai aka zo kwanan nan ana rigima. Wani sanata daga cikin sanatoci a jihar Kebbi ya je majalisa ya miƙi. Wani titi ne tun da Aliero ya zo aka yi titin, ba a ƙara yi bai shekara 20 da wani abu. Sai ga shi ya miƙe a majalisa. Yadda na ga wasu program ɗin, ko da shi da gwamnan jihar ne suka yi magana cewa ya miƙe ya ce a majalisa suna bin kuɗi miliyan 7,000 fa, 7 biliyan. Don Bahaushe in ba ka ce miliyan dubu, miliyan dubu so 7,000 fa. Hanya ce gaba ɗaya daga Zuru zuwa Koko, kilomita 83. Saboda lalacewar hanyar, abin da aka faɗa mu, kun ga kilomita 80 da wani abu ko kilomita 100 bai kai ba ko? Idan hanya na da kyau, a awa ɗaya za ka kai ko ba za ka kai ba? Za ka kai ko? To yanzu a kowanne ya faɗa min, ya ci ya rantse da Allah sai kai awa 3 da wani abu a hanya. To ita ce fa wani ɗan majalisa ya je ya miƙi a Senate ya ce wai gwamnan jihar ya yi aiki, an gyara hanyar miliyan 7,000, suna bin gwamnatin tarayya bashi, saboda suna buƙatar a dawo da wannan kuɗin. Nan take sai Sanata Adamu a Aliero ya miƙe ce ƙarya ta shi kai, billahi allazi ba a hanyar ba. Wallahi bari ku gani cikin wallahi tallahi kun ga hanyar nan. Bari ku gani, kun ga hanyar nan.
Yau shekara nawa kenan?
To, at least dai abin da zan kiyasta, in dai ba wuce shekara 20 ba, to ya kai rashin hanya mai kyau.
Joseph ya. A wannan hanyar, raɗe-raɗin da ake ta yi cewa an gama wannan hanya har kimanin kuɗi naira biliyan 7. A me za ku iya cewa game da wannan hanyar ta Zuru zuwa Gadar Zaima?
Gaskiya hanyar ba a yi ta ba, saboda daga nan zuwa gada ko yanzu rana ta fito ba a yi hanya.
To kun ga fa hanya fa. Wannan shine banda shi wani sanatan ya sake miƙa ya ce ƙarya ce ba a hanyar ba.
Saboda haka in an ce an yi hanya, a naɗo kwamiti su zo su bincika. To shine aka fara tambayar 'yan yankin cewa an yi hanyar. Ku duba fa ku gani fa. So kun ga suna da hannu wayannan gwamnonin, kamar yadda ya faɗa, wajen jefa mutane cikin bala'in talaucin nan da matsaloli. Da haka muna roƙon Allah, Allah ya kawo gwamnatin da za ta yadda a yi tsari, ciyamomi na local government da suka fi kusa da mutane ya zamanto wayannan haƙoƙin nasu suna zuwa. Amma wallahi inda aka tafi a haka ko, to duk wanda kuka zaɓe shi a matsayin ciyama a yanzu, wallahi ku ɗauka kawai wani ne bai da aiki a cikin ku ya samu aiki. Amma wallahi abin da kuke tunanin zai iya muku na aiki, wallahi ku ɗauki alhakin mutum, wallahi ba zai iya yi ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. To wannan shine saƙo na ɗaya da na biyu akan wannan matsalar su. Saboda haka kaga tun yanzu kafin a tafi lahira an fara kace na ce yanzu. Abu na uku, 'yan matan jihar Kebbi da aka ɗiba a Yawuri yau sama da shekara ɗaya wajen wata 17. Wasu a cikinsu galibin su yara na in shekara 14 zuwa 15. Akwai ɗaya daga cikin 'yan matan da mamatta kwanan nan, saboda labari ya zo mata ko an nuna yarinya cewa ga yarinya tana ɗauke da ciki, ta yanke jiki ta faɗi ta mutu. Wannan gwamnan da ake maganan ga titi an yi biliyan 7, miliyan 7,000. Saboda wannan matsalar ba ta shafe su ba, ba ta shafi 'ya'yan da suka haifa ma. 'Yan ta'addan da suka kama su, mutane sun yi karan karun kuɗi, sun ce ba sa so, na gwamnati suke so. Amma ya bar yaran nan, aka yi ma yaran nan mafi yawancinsu ciki, har yanzu an kasa ɗaukar kuɗin jiha a je a kai a karɓo yaran nan. Wannan fa shine fa masifa. To jiya za mu tafi karatu, kai Malam Ali ka san ɗan gane, tunda mu wannan matsalar security matsala ta kawo mana gurin harkar dawa. Ɗan gane tana cikin jihar Katsina ne. Wasu mutane sun je biki daga Kano, an je garin an ɗibi 'yan mata daga cikinsu, an kama wajen mutum shida. Yanzu an ce ba za a sako su ba sai an kai sababbin kuɗi.